أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Al'ummar musulmi faɗin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yadda muke aikawa da saƙonninmu, insha Allahu zan yi muku bayani, kasancewar muna da saƙonni da yawa da yawa kuma da za mu aika su, musamman jihohin da ke cikin ƙasa Najeriya da dai sauransu insha Allahu. To, abu na farko, mutum zai iya yin magana akan wani abu da yake buƙata da ya gani insha Allah, in ma kama daga sabulu buɗali, hayaƙi buɗali, wani aiki da mutum yake so a yi a aika masa da dai sauransu haka insha Allahu, ko kuma zoben tasrifi, zoben kasuwanci, zoben mallaka da sauran zobbuna da muke haɗa su bi'iznillahi ta'ala na ɗaukaka da dai sauransu. Insha Allah mutum za mu yi magana da shi ya ba mu lambar sa kamar guda biyu haka ko guda ɗaya wadda anytime aka kira shi za a same shi ko da a wata ƙasa yake. Mutum zai ba mu lambar shi, lemaran shi insha Allah, wanda za mu rubuta insha Allah a jikin saƙo. Bayan mun naɗe insha Allah za mu ba da saƙo na mobile insha Allah a mota in an kai shi zuwa gari ko kuma zuwa jihar da mutum yake, sai mutum ya faɗi tashar da zai je ya anshi saƙon shi. Idan kuma mutum babu tasha, tasha tana da nisa daga inda yake, to insha Allah mutum zai ba mu sunan shi, sunan unguwarsu insha Allahu da za a je da kuma lambar gida idan akwai lambar gida. Idan kuma babu lambar gida, to a ƙauyen yankin su dole za a samu kasuwa haka ko kuma a'a wani madakata wanda ake zuwa a hau abin hawa. To insha Allah mutum sai ba mu cikakken bayani a kai insha Allah, sai mu je sai a tambaya, sai a je daidai wajen sai mu tsaya sai mu kira mutum insha Allah, sai ya ƙaraso sai ya zo ya anshi saƙon shi bi'iznillahi ta'ala. Idan kuma da akwai tasha, to za mu ba da zuwa tashar. In mutum muka kai zuwa tashar, sai mai mutum magana cewa saƙonka ya isa zuwa tasha kaza, ka je ka ansa. Sai mutum ya kira wanda ya zo da saƙon. Insha Allah za mu ba da number mutum ga shi wanda yake delivery ɗin. In mutum ya zo nan tasha, mutum ya yi waya da shi insha Allah, sai insha Allah cikin kwanciyar hankali bi'iznillahi ta'ala. To ko ina mutum yake za mu aika masa.